Wato wani ɗan ƙasan Saudiya ya ce wannan abun ya faru ne da shi, ba labari ya ji ba, ya ce da shi wannan abun ya faru. Wato wannan malamin ɗan ƙasan Saudiya ne, ya ce wata rana zai tafiya daga Saudiya zuwa ƙasan Misra, jirgin su zai sauka ne dare. To yana da abokinsa a Alƙahira, wato babban birnin Misra. Sai kira abokinsa ya ce wallahi yau zan zo ƙasar Misra, zan sauka Alƙahira, jirginmu zai sauka ne kuma dare, dan Allah ina so ka bar min masallacinka a buɗe. Wato abokin nasa limamin masallaci ne, ya ce wa abokin nasa ina so don Allah ka bar min masallaci a buɗe, saboda idan na zo in shiga masallacin kwana da safe kuma sai wuce masauki na. Abokin nasa ya ce to ba matsala, insha Allah zan bar maka masallaci a buɗe. Kuma ya cika alkawarinsa, da aka yi sallan isha kaza kaza sai bar masallacin a buɗe, ta yadda daga an zo kawai za mu murɗa abun nan ne a shiga ba makulli. To abokin nasa daga ƙasar Saudiya, shi malamin kenan daga ƙasar Saudiya ya sauko ƙasar Misra Alƙahira, kawai sai tinkaro wannan masallacin, sai kuwa zai samu masallaci na buɗe ya shiga. Yace yana shiga masallacin nan sai kalli wani bawan Allah, wato yana ta kuka a cikin masallaci, yana ta kuka, yana ta kuka, kuka riris, kuma yana addu'a da lahajar su na Misra, yana cewa malish gairuka ya Rab, malish gairuka ya Rab, yani ya Allah ban da wani in ba kai ba. Wato ya samu mutum a masallaci yana ta shan kuka, kuka riris, kuma yana addu'a da yaren su na Misra, yana cewa ya Allah fa ban da kowa in ba kai ba, ya Allah wajen wa zan tafi in ban zo wajen ka ba, ya Allah ka fitar da ni daga cikin wannan matsalan da nake ciki. Kai shi wannan malamin na Saudiya ya ce da ya samu mutumin nan a masallaci yana kuka, ya ce wallahi sun da na yi kuka saboda kukansa, ya ce wallahi ban san me yake damunsa ba, amma saboda kukan da yake sun da na tausaya masa na yi kuka. Yace ni ma na yi kuka, na bari dai a cikin sallah yake kuma yake wannan kukan yake addu'a. Yace da idar da sallan sa raka'a biyu sai nake masa bawan Allah me ya same ka haka kake wannan kuka riris, kuka riris, kuma ga wato abin nan addu'an da kake ta yi. Sai ce masa wallahi gaskiya zan faɗa maka, ya ce matata ce zai mata aiki gobe, zai mata aiki gobe, sannan kuma da sassafe zai mata aiki, kuɗin da ake buƙata wajen a yi mata aiki in bana da shi, ana buƙatar wato 15,000 junai wa rubu'mi'a, wato ana bukatan junai 15,400 shi ake buƙata. Ce kuma wallahi ban da wannan kuɗin, ban da su, kuma in ba kuɗin nan ba za mata aiki ba, kuma za ta iya rasuwa. Shi yasa na gaban da kowa in ba Allah ba, ni na zo wannan masallacin nake ta kuka nake roƙon Allah, kuma na san bai zai tozarta ni ba. Sai wannan malamin dan ƙasar Saudiya yake masa wallahi Allah bai zai tozarta ka ba, kukan nan da kake gaban Allah, da wannan yaƙinin da kai wa Allah, da kuma wato mererece wannan da kake wa Allah, wallahi Allah bai zai tozarta ka ba. Sai malamin ya ce masa ci gaba da wato addu'arka da kukanka gaban Allah, Allah bai zai tozarta ka ba. Malami ce shi ma sai ci gaba dai da addu'arsa, dama gari ya kusa wayewa a lokacin, kawai garin Allah ya waye. Sai limami mai asalin masallacin ɗan ƙasar Misra ya zo, aka kira sallah, aka tada iqama za yi sallah. To sai limamin masallacin cewa a malamin da ya zo daga ƙasar Saudiya nan shi je ja sallah. Malami ke masa a ya ce a kai zaka ja mana sallah. To wannan she wannan malamin na ƙasar Saudiya ya ja musu sallah, aka yi sallan asubahi. Yace yana idar da sallah shi malamin na ƙasar Saudiya ya ce sai kalli ga wani bawan Allah yana ta wato tsatsaga sahu, yana tsaga sahu, yana ya nufato sa, yana tsaga sahu ya nufato sa. Ya zo kawai sai masa gaisuwa na girmamawa, ya rungume sai ce akramaka Allah kwana biyu baka zo ba, ya Saudiya ya kaza? Yace alhamdulillah. Yace wallahi na daɗe ban sauko sallah a masallaci ba. Shi wannan da ya zo yau malamin sallama, yace gwiwa ne ke ɗan damuna, ba na samun saukowa in sallah a masallaci. Yace amma yau ina can saman wato ɗaki na saboda bene ne, yace ina saman bene, to sai na ji muryanka kana yi wa mutane sallah, da na ji muryanka nace to zan yi ƙoƙari dai in sauko in sallah a masallaci don mu gana da kai, lallai ina da buƙata mu gana. Yace to khairan insha Allah, me buƙatar ka? Yace wallahi dan kuɗin zakka ne a hannuna, ya daɗe matana tana ta takura min lallai in cire kuɗin nan in bayar. Yace amma ban bayar ba, ina cewa in Allah ya daɗe Allah zai kawo bukaci in basa. Yace to kuɗin nan na hannuna, sai yau ne na ji muryanka kana yin sallah, nace to gumman zo mu gaisa kuma in baka wannan kuɗin domin a bawa mabukata. Yace ga wannan kuɗin gashi.
Sai malamin ɗan ƙasar Saudiya ya tambayi wannan, ya ce to nawa ne kuɗin? Sai ce 15,400. Ya ce wallahi junai 15,400 ne, wato ƙasar Misira, kuɗin ƙasar Misira kenan. Kawai sai malamin ne ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai fara hawaye. Irin kuɗin da ake buƙata na wato aikin wancan matar da mijinta yake ta kuka a masallaci, to irin kuɗin kuma wannan bawan Allah ya kawo ki a ba mabukaci. Kawai sai malamin ne ya fara kuka, ya ce Allahu akbar. Sai wanda ya kawo kuɗin shi mai faru? Sai ce masa ai gashi gashi ga abin da ya faru. Kawai shi sai wannan malamin na ƙasar Saudiya ya fara kewaye masallaci, sai ya hango wancan da yake ta kuka a masallaci yake neman abun da za wa matarsa aiki, yake roƙon Allah. Sai kira shi ce bawan Allah zo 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 zo, ka ce kaza kaza, eh za wa matanka aiki, eh to nawa ake buƙata? Sai faɗa ce dai ana bukatan 15,400, irin kuɗin nan da aka kawo na zakka. Sai malamin ne ya ce masa abshiri, farin ciki, to gashi Allah ta'ala ya kawo maka. Allah ta'ala ya kawo masa wannan kuɗi daidai wa daidai yanda yake buƙata. Ka san wannan iko ne na Allah, iko ne na Allah. Abin da nake son ce muku a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In dai za ku yi addu'a, lallai ku roki Allah kuna masu sakankanci cewa Allah ta'ala zai biya muku buƙatar ku. Don haka ƴan uwa, in dai za mu yi addu'a, kan mu ce za mu gwada Allah. So da dama muna haka, mu ce to har mu ga ko Allah zai biya mana buƙata ko kaza kaza, ko da ban faɗa da harcukan mu ba, to a zukatan mu muna ganin to har mu dai gwada mu gani. Don Allah bawan Allah, in za ka yi addu'a ka sakankance a zuciyanka buƙatar ka an riga da an biya maka ma, kawai jira kake yi ka je ka abun nan ka samu abun da ka roƙa. Sannan ƴan uwa, ana so kuma yayin da za mu yi addu'a lallai wato mu merere cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan duk matsalolinmu ‘yan uwa mu faɗa wa Allah, saboda mu matsalolinmu za ka ga idan wani matsala ya same mu za mu gama yawo ta duniya gabaki ɗaya mu faɗa wa mutane, amma sai mu manta da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka idan matsala ya same ka, ka yi abin da za ka iya, amma ka sakankance a zuciyanka ba wanda zai iya fitar da kai daga cikin matsalar da kake ciki, ba wanda zai iya taimakon ka sai Allah. Ka dogara da shi, ka mererece masa, ka yi masa kuka, Allah bai zai kunyatar.